Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, wanda yake mallaki ne ga Zainab Muhammad Chubado. Yanzu ko za mu ci gaba. Hajjo ta ce, "Ka ɗauke ni don Allah, wallahi ba zan iya tafiya ba." Hajjo ta katse shi ta hanyar faɗar haka. Wani irin kallo ya watsa mata ba tare da ya shirya ba ya ce, "Ke kina da hankali kuwa?" Fashewa ta da wani irin kuka tana yarfe hannunta tana kiran Inno. Ganin yadda take kuka sosai ne ya sa ya mai da kallonsa ga kafar, ya ga ta kumbura sosai alamar ta yi targaɗe. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya matso inda take tsaye tare da nannaɗe hannun riga sai ya kalle ta, ya ce, "Zauna mu ga kafar." Ba musu ta zauna sai aikin kuka kawai da take yi. Wani siririn tsaki ya ja sannan ya kai hannunsa zai taɓa kafar, ta yi saurin riƙe masa hannu. Kallon hannunta da ke kan nasa ya yi sannan ya kalle ta fuska a matuƙar ɗaure babu alamar wasa. Da sauri ta sakar masa hannun ta ƙara fashewa da wani kukan mai sauti. Shammatar ta yi ya murɗa ƙafar da ƙarfi har sai da ƙashin ƙafar ya ƙara. A nan take Hajjo ta zube masa a some saboda tsananin azabar da ta ji. Tsaki ya ƙara ja a fili tare da mai da kallonsa ga fuskarta kamar tana jin sai ce, "Ki daina kusanto kanki da ni don girman Allah." Yi maganar yana kinkimarta a hannunsa. Kasancewarsa faffaɗan mutum kuma mai cikar zati ya sa Hajjo ta yi lub a saman faffaɗan ƙirjinsa. San ba su yi tafiya mai nisa ba suka iso cikin unguwar da Nura ya fara cin karo zai fito da kekensa. Yadda keken yayi zai shiga gida da gudu ya gan shi riƙe da Hajjo. Miƙa masa ita da sauri Nura ya ce, "Ai ba zan iya ɗaukar ta ba, sai dai in kira babanmu." Nura ya maganar yana komawa cikin gida da gudu. Bai jima da shiga ba sai ga Inno sun fito tare, sai faman doka salati take yi. Ganin Hajjo shi ma a hannun Wajagal ya sa ta yi saurin cewa, "Me ya same ta haka?" Ta yi maganar tana kauce masa alamar ya shigo da ita. Bai ce mata ƙala ba ya shiga da ita suna bin sa a baya, tsayawa ya cak a ƙaramin tsakar gidan, hakan ya sa Inno ta buɗe masa labulen ɗakin ta ce, "Kai ta ciki mana." Shi dai bai ce mata komai ba ya shigar da ita tare da ajiye ta a saman gadon ƙarfen da ke ɗakin sannan ya fito. Hannunsa Inno ta kama cikin tashin hankali ta ce, "Don Allah ɗan nan me ya sami ‘yata haka?" Wani dogon fasali ya ja sannan ya gaya mata kaf abin da ya faru. Bayan ya gama maganar ne ya ce targaɗe ne kawai ta yi kuma shi ma an gyara shi ne ta samu bacci. Kakki damu, abun ba mai tsanani ba ne sosai. Ya ƙare maganar yana ficewa daga gidan gabaki ɗaya. Yana ji Inno tana bin sa da addu'a alkhairi daga shi har iyayensa sosai, hakan ya masa daɗi har ya yi sanadin sakin murmushinsa da ke ƙara masa kyau. Bayan ya fita Nura ya leƙa waje sai da ya ga yayi nisa sosai sannan ya dawo cikin gidan da gudu ya ce, "Inno, wai kin san waye wannan kuwa?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ƙasa ya da muryarsa gudun kar wani ya ji sa. Ya ce, "Waje kalle fa wannan ɗan daban da ya addabi unguwar nan da kewayenta." Bige masa baki Inno ta yi tare da kafe shi da ido ta ce, "A hirɗinka da aibata ɗan da uwar wani ta haifa. Ban shirya biyan bashin aibata ɗan wani da zuriyata ba." Ta yi maganar tana kallon Nura da ke dafa da bakinsa. Zai yi magana kenan ta saurin katse shi ta ce, "Kul, na gaya maka magana ta ƙare, Allah dai kawai ya shirye shi da duk wani mai hali irin nasa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Inno ta yi maganar tana shigewa ɗaki don ganin halin da ‘yarta ke ciki. Ko da Inno ta shiga ɗakin sai ta samu kanta da tausayawa rayuwar da Wajagal ɗin ya sama wa kare da ya samu kansa a ciki. Haka nan kuma sai ta ji zuciyarta ga baki ɗaya ta gama karkata da son sanin dalilin da ya jefa shi cikin wannan hali marar amfani wanda idan ya zo da sanadi tsaf zai iya rasa rayuwarsa ta wannan hanyar. Wani dogon fasali ta sauke tare da mai da kallonta ga Hajjo wadda ke sauke numfashin wahala a hankali. Ba tare da ta ankara ba sai jin wata siririyar kwallatai tana bin gefen fuskarta wadda take da tabbacin cewa na tausayin mahaifiyar Wajagal ne. Zuwa yanzu za ta iya kwatanta irin ciwon da kowace uwa take ji da zarar ɗanta ɗaya ya samu wata tawaya. Ko da a ce ‘ya'ya 1000 mace ta tsugunna ta haifa, ba za ta so a ce yau ga guda ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ya samu tawaya ta wani ɓangaren ɗabi'a ba. Za ta fi so a ranta cewar dukkansu ga baki ɗayansu su zama mutanen kirki kuma abin alfahari ga kowa. Kallanta ta kuma mayarwa ga Hajjo wadda ta juya kanta gefe guda sannan ta yi murmushi ta ce, "Ubangiji kai kaɗai ne gatan kowa. Ya Allah ka shirya mana zuri'a don arzikin mahaifin Nana sallallahu alaihi wasallam." Ta faɗa tana shafa addu'ar tare da ficewa daga ɗakin don ta ƙarasa gyara gidan saboda ta tsani da ta a rayuwarta. Ba su kasance masu kuɗi ba, amma sam Inno ba ta son ƙazanta, komai nasu ƙaf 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 yake tas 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 da shi kamar ba gidan talakawa ba.
Bangaren Zara kuwa, cikin ikon Allah ta fara jin sauƙin jikinta, sai dai har lokacin bata ƙara cewa mahaifiyarta komai akan abin ƙaunar nata ba. Sai dai a wannan karan ta gama ƙudurta wa kanta cewar da kanta za ta yi yaƙin samo soyayya wanda take jin a ranta cewa shine cikamakin rayuwarta. Sai da ta shafe wata 2 cif tana jinya sannan aka sallame su zuwa gida, duk ta bi ta rame sai uban dogon hanci da idanu kawai a saman kyakkyawar fuskarta. Dadinta ne ya ɗauko su da kansa, sai faman lallaɓa ta yake yi kamar kwai. Dama can Zara shalelan abbanta ce, balle kuma yanzu da yake ganin yana dab da ya rasa ta saboda ciwon zuciyar da ya mata sallama tun da sauran ƙuruciyarta. Wannan dalilin yasa yake jin tausayin yarinyar sosai a cikin ransa, haka kuma duk wani motsi nata sai ya ji shi har cikin ransa. Allah Allah yake su ƙarasa gida ya zauna da Zara ya ji menene matsalarta da har take ƙoƙarin rasa ranta a kanta. Nijar. Tun da sanyin safiya Abdul ya gama kammala shirinsa shi da matarsa Samira, sannan ya ɗaga waya ya kira Abdulrahman wanda yake bin sa, ya ce shi ma ya shirya, akwai inda yake so su je. Ba musu shi ma ya shirya tsaf kamar yadda Abdul ɗin ya buƙata. Matarsa Sa'adatu ya kalla ya ce, ki shirya Sadiq, sannan ki sa a raifa ita ma ta shirya. Na santa da shegen nauyin shiri kamar wata babban mace. Sai ki je baɗin Antu Maryamu ki ce ta shirya da ita da Aman, za mu je Najeriya. Ba tare da ta kalle shi ba ta miƙe zuwa aiken da ya mata. A zaune ta samu Anti Maryam a katafaren falonta na alfarma. Aman ya ɗora kansa a saman cinyarta ya lumshe manyan idanunsa kamar mai bacci. Sallama da ta ne ya ja hankalinsu ga baki ɗaya zuwa gare ta. A ragar Aman ta yi cikin sigar wasa ta ce, wai kai baka san ka wuce wannan minzalin ba ne ba? Don Allah jibi kafa duk ka wani daddanne mata kafa kamar wani yaro ƙarami. Murmushi Aman ya yi cikin salonsa irin na mahaifinsa, wato muskilanci, ya ce, Anti Sa'ada, har yanzu I'm still a baby. Ya magana yana kallon mahaifiyarsa wadda ke ta faman murmushi tana jin su. A kowanne lokaci ta ɗaga kanta ta kalla Aman, Mana kawai take gani yana faɗo mata a rai. Tunda take ɗauke da tsohon cikin Aman, Mana ya bar ƙasarsa ta haihuwa, shi da mahaifinsa ba tare da kowa ya sani ba, in ban da saƙonsa da ta gani a rubuce, da tuni ta ɗauki haƙƙin wasu ta hanyar cewa ko kurciya aka yi masa ko kuma masu garkuwa da mutane ne suka sace shi. Ba tare da ta sani ba, tuni hawaye suka fara wanke mata fuska a sanadin begen abin ƙaunarta, wato Mano. Da sauri ta sa hannunta ta share hawayen tana shafar fuska Aman wanda ya kafe ta da fararen idanunsa. A gefen Anti Sa'ada ta zauna. Fuskar ta ɗauke da alhini ta ce, na san dalilin zubar hawayenki Anti Maryamu, don haka san bai kamata in dakatar da ke ba. Wani abin zafinsa baya taɓa gushewa in dai har ba hawaye muka zubar a kansa ba. Hannunta ta kamo cikin nata sannan ta saki wani ƙayataccen murmushi ta ce, ina da labari mai daɗi a gare ki wanda nake da tabbacin sai kin fi kowa farin ciki da jinsa. Ƙuriya Anti Maryamu ta yi mata da idanunta ba tare da ta yi magana ba. Sa'ada ta sake cewa, Abban Araifa ne ya ce in sanar da ke cewa ku shirya ke da Aman, yau za mu je Najeriya. Da sauri ta kankame hannun Sa'ada da ke cikin nata ta ce, me za mu yi a Najeriya kuma? Allah ya sa ba wata matsala ce ta sake faruwa ba. Ta yi magana cike da kaduwa. Dariya Sa'ada ta yi ta ce, abin da zai kai mu Najeriya shine an gano inda yaya Mana yake zaune shi da Abba gabaki ɗaya. Ke har ma da Ammi. Zubewa Anti Maryamu ta yi tare da sanya goshinta gabas ta yi sujudu shukur da nuna godiyarta ga Ubangiji. Idan zakin tata daidai, wannan shine labari mafi daɗi da take jinsa a cikin zuciyarta. Gabaki ɗaya ahalin murna kawai suke yi, especially Abdul da Abdurrahman da Anti Maryamu. Wajen ƙarfe 2 sai ga su Aisha da Hafsa da 'ya'yan Ammi su su biyu, sai dai dukkan su ba su zo da yaransa ba don ba a Nijar suke karatu ba, duk suna Faransa ne, shi yasa ba a shirya tafiyar da su ba. Sosai Aman ya ɗau wanka cikin royal blue ɗin kaftani, kansa kuma sanye yake cikin wata hula mai fasalin rawani irin na cikakkun buzaye wadda ta yi masifar karɓar jikinsa kasancewa safari sol kamar ubansa. Komai na Aman irin na Mano ne, hatta tafiyarsa da yatsun hannunsa. Yana fitowa falon gabaki ɗaya baffannin nasa suka zuba masa idanu tare da sakan masa murmushi da ke ƙara masa ƙarfin gwiwa. Bai taɓa ganin mahaifinsa ba tun da uwarsa ta kawo shi duniya, tun yana yaro har yanzu da yake cikin shekara ta 26 a duniya. Baffanninsa kawai ya sani, sai kuma ƙannansa wato 'ya'yan baffannin nasa, sai kuma mahaifiyarsa da yake mata kallon da idanu biyu. Karfe 2:30 daidai jirgin su ya ɗaga daga Nijar zuwa Najeriya, kasancewa suna da private jet mallakinsu. Mana ne zaune ya saman gado yana kallon Abba cike da duk wata tausayawarsa saboda tsananin halin da yake ciki a yau ya zarta na kullum.
Sosai zafin jikinsa ke ƙara ninkuwa, abin har ya fara bawa Manu tsoro. Amma kuwa gabaki ɗaya ta ma kasa kuka saboda tsabar tashin hankali. A wannan lokacin Allah shi kaɗai ne masanin irin abin da Ibrahim Buzu ke ji a cikin ɓargon jikinsa. Tun da ya fara ciwo, Manu bai taɓa ganin hawaye na zuba ta gefen idanunsa ba sai a yau. Gabansa ne wata irin dokawa a lokacin da ya fara tabbatar da zarginsa, musamman da ya ji zafin jikin Abba yana ƙara ƙaruwa a cikin kowace daƙiƙa ta rayuwarsa. Haka ne ba shi tabbacin lallai su Abdul na gab da riskar inda suke. Da sauri ya sa wani jibgegen bargo ya nannaɗe Abba da shi, sannan ya kalli Amma da ke tsaye ce, don Allah miki taimaka min da ruwa mai sanyi a firij ɗin ƙasa. Da sauri ta juya ta fice, idanunta na kawo ƙwalla. Tana fita ya saba shi a kafaɗarsa, duk irin ƙona shin da zafin jikin abin ke yi hakan bai sa shi ya sauke shi ba. Sannan ya buɗe ƙofar baya ya fice da hanzari zuwa inda ya faka motarsa, ya kwantar da Abi a sit ɗin bayan motar, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja motar da gudu ba tare da ya san inda za shi ba. Sai da ya tafiya mai nisan gaske sannan ya faka motar tare da buɗe ƙofar bayan motar ya ɗan taɓa kumatun Abba, a hankali ya ji zafin na sauka. Haka ne ya ƙara tabbatar masa da abin da yake zargi na zuwan familin su Najeriya. Rufe motar ya yi sannan ya koma mazaunin direba ya mataki zuwa unguwar Dutse Uku da ke cikin garin na Filato. Samun kwatancen inda Malam Muhammadu mai babban allo yake ya fara tambaya. Duk inda ya kai da tambayarsa, amma kowa sai ya ce shi rabansa da ganin Malam Muhammadu mai babban allo ya mamanta, amma suna jin kishin kishin ɗin cewar tun bayan yaƙin da aka yi a cikin jihar Filato ya sa ya tattara inasa inasa ya bar garin, ba wanda zai ce ga takamaiman inda ya koma. Cike da damuwa ma ne ya koma cikin mota ya zauna tare da rafka uban tagumi, hawaye ne suka fara bin kumatunsa. Garin Kano. Hajjo ce kwance a saman gadon karfen su sai faman shagwaba take zuba wa Inno, wai kafar ta zafi take mata. Harara Nura ya watsa mata ce, "Dalla malama, wai ke baki san kin girma ba ne ba sai ki ta yi wa mutane taɓara sai ka ce wata jaririya." Tara baki ta yi tare da turo ƙaramin bakin ta gaba tana kallon Inno ta ce, "Dan Allah Inno ki saya min soyayyen kifi a gurin Hamza mai kifi, wala duk baki na ba daɗi." Inno za ta yi magana kenan Ummi ta shigo gidan da sallama, kasancewar labulen ɗakin a ɗage yake ya sa kai tsaye Ummi ta shiga ɗakin da fara'a. Kwance a saman fuskarta ta ce, "Inno ina yini?" Inno ta amsa mata da sakin fuska, sannan Ummi ta mai da kallonta ga Hajjo da ke saman gado ta ce, "Ke ashe abin da ya faru da ke kenan, wallahi ban sani ba sai bayan an tashi daga makaranta Hauwa take gaya min abin da ya same ki." Haɗa rai Hajjo ta yi tare da watsa mata harara ta ce, "Ita Hauwan wa ya gaya mata bayan bata san an yi ba?" Dariya sosai Hajjo ta ba Ummi, don haka ta kalle ta tana dariya ta ce, "Amma dai kin san Haruna kaninta ta ƙofar Wambai yake bi in za shi makaranta ko?" Tuba baki ta yi gaba bata ce komai ba, ita ala dole fushi take yi da Umma. Miƙewa Nura yana hararar ta ya ce, "Ino, ni dai na tafi gurin neman sisin kwabo na, ba zan zauna ina kallon wannan yarinya tana ƙara min takaici ba." Ino da take ta ninninke kayan Hajjo tana jera mata a cikin fantumotinta ta ce, "To Allah ya ba da sa'a Nuruddini." Miƙewa Hajjo ta yi da sauri ta zauna ta ce, "Yaya, dan Allah ka siyo min kifi kaji." Banza ya mata ya fita tsakar gida ya ɗauke kyansa ya gaba abinsa. Dariya Inno ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki auta. In dai Nura ne to na san zai siyo miki kifi, ai ba shi da wadda tafi ki." Dariya Hajjo ta yi sannan ta koma ta kwanta sai faman tura baki take yi, ita kuma Ummi na ta mata dariya. Bata jima a gidan ba ta miƙe ta ce wa Inno bari ta tafi gida tar babarsu ta neme ta. Don bata gaya mata za ta zo nan ba, aikenta ta yi shine ta biyo ta nan ɗin. Ta ƙare maganar tana kallon Hajjo wadda ke kwance ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Da amin Inno ta amsa mata sannan ta ce, "Ki gaida umman taki don Allah. Za ta ji insha Allah," Ummi ta faɗa tana murmushi sannan ta fice daga ɗakin. Ɓangaren waje kuwa can gurin masu walda da yake zuwa taya su aiki a Ibrahim Taiwo Road ya tsaya. Lokaci zuwa lokaci yakan je gurin ya taya su aiki, kuma idan an tashi su ɗauki wani abu su bashi duk dan ya rufa wa kansa asiri kuma ya taimaki rayuwar ƙanwarsa da mahaifiyarsa. Kuma alhamdulillah ya babban katari yau suna da aiki sosai, don haka ya zage damtse ya aiki sosai tun azahar suke abu ɗaya, sallah ce kawai take tada su daga barin aikin.
Sai wajen dab da la'asar sannan suka kammala, kuma suka biya shi biya mai tsoka har ₦10,000. A lokacin da ya karɓi kuɗin ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don haka ya yanke shawarar ya hau a daidaita sahu ya kai shi can Nasarawa GRA don ya siyo wa ummansu wata kaza mai shegen daɗi da ya saba siyo mata. A daidai Tahir Guest Palace a daidaita sahun da yake ciki ya mutu. Tun da ya shiga sai a lokacin ya ɗago da rikitattun idanunsa ya kalli direban a daidaita sahun dake waye, don sarai ya gama gane shi, amma kuma sai ya basar bai yi magana ba. Wukar da ke gefen wandon dan a daidaita sahun ya zaro ya ce, "Sako mu je ko ne maka aiki yanzu nan wallahi." Wajagal da ke zaune daram a bayan mashin ɗin har lokacin bai bar kallonsa ba, sai kawai ya fashe da dariya har sai da taban yankan da ke gefen fuskarsa ya ɗaga kaɗan, sannan ya ce, "Zan so tsautsayin da ya turo ka cikin sabgata ya sa kai gangancin nufo ni da ƙarfen nan. Na rantse da Ubangijin al'arshi, ni kuma yau ɗin nan sai na datse maka fitar numfashinka, sai dai uwarka ta haifi wani." Yi maganar yana ɗaure fuska tamkar ba shi ne ya gama dariya yanzu ba. Ƙoƙarin mai da wukar yaron ya fara yi inda ya zaro ta, sannan ya kalli Wajagal wanda idanunsa suka fara sauya kala ya ce, "Kaga duk abin nan ba na tsaganci ba ne malam. Dama mai gidanmu ne ya ce a kawo ka za ka yi masa aiki. Ka san siyasa ta matsu, to shi ne yake so ya gayyato ka kai da yaranka ku shiga sabgarsa." Wani siririn tsaki ya ja tare da ƙosa da surutun Magilera ya ce, "Ka koma ka gaya masa Magilera, ban shiga daba dan na zama karen farautar wani ɗan siyasa ba, ni ɗan daba ne mai lasisi da na jingina akan gumina, ba wai ɗan daban da wani ƙaton banza zai dinga sarrafa ni a duk lokacin da ya ga dama ba ne, kai kanka ka sani Magilera, ka koma ka gaya masa hakan." Yana kaiwa nan ya sauka ɗan a daidaita sahun da yake kai. Sai da ya tafiya kaɗan sannan ya iso ƙofar shiga ta Guest Palace. Wata jibgegiyar GLK baƙa wuluk ya gani an buɗe, wani farin kyakkyawan mutum ya fito daga gaban motar zuwa ƙofar baya. Dan tsayawa ya kaɗan dan ya ga alamar mutumin kamar ba a hayyacinsa yake ba. Buɗe motar ya ga ya zaro mutum a nannaɗe kamar tabarma cikin bargo. Kasa ɗago shi ya yi sai kawai ya zube a ƙasa ya zaman dirshan. Waje galla ke nesa ya ɗan taɓa baki ya ce, "Wannan dai kamar ba ɗan ƙasan nan ba." Kasa ƙarasawa ya yi saboda ganin yadda yake ta faman tiritirin ɗaukan mutumin da ke cikin bargon, amma kuma ya kasa yin haka. Da sauri Wajagali ya isa gurin ya ce, "Zan iya taimaka maka?" Ƙura masa idanu ma ne ya yi, sai dai ya kasa fahimtar abin da Wajagal ɗin ke faɗa. Ganin haka ya sa Wajagal ya shafa kansa ya kukan kura, da ƙyar ya iya tattaro sauran turancin da ya masa saura, dan dama da ƙyar aka kammala secondary school. Ya ce, "Can I help you?" Da sauri ma ne ya ɗaga masa kai ya ce, "Sure dear." Bai jira cewarsa ba ya kinkimi mutumin da dukkan ƙarfinsa ya saba shi a kafaɗarsa. Da sauri ya sauke shi saboda wani irin zafi da ya ji yana ratsowa ta cikin bargon yana ƙona shi. Tausayin mutumin ne ya kama shi, don haka ya sa a zuciyarsa cewa zai taimaka masa ko da kuwa wutar da ke cikin jikin mutumin ce za ta fito ta ƙone su gabaki ɗaya. Ɗaukar sa ya kuma saba shi a saman kafaɗinsa suka nufi farfajiyar hotel ɗin. Ba su wani sha wahala sosai ba, kasancewar yana da fasfot ɗinsa da duk wata shaida da take nuna cewar Ibrahim Buzu ba shi da lafiya yasa suka ba shi ɗaki. Wajagal banda gumin azaba babu abin da yake yi saboda jin zafin jikin mutumin kamar wuta yana ƙara ratsowa, kuma shi ma yana neman ya zama damuwa gare shi. A jerin ɗakunan da ke sama ta ɓangaren dama ɗakin da aka ba su yake, wanda ke ɗauke da namba kamar haka 108. Suna shiga Wajagal ya saurin ajiye shi saman gadon tare da ƙoƙarin ɗage rigarsa ya fara duba fatar jikinsa ko ya ƙone. Ƙura masa idanu yayi yana kallonsa, lokaci guda kuma ya miƙe zuwa inda Wajagal ɗin ke tsaye, ya sanya hannu ya dafa shi cikin harshen Turanci ya ce, "Na gode sosai, Allah ya maka albarka." Da ido Wajagal ya bi shi har ya isa inda jakar da ya ajiye take, ya buɗe ya ɗebo kuɗin Najeriya kimanin 200,000 ya miƙa masa tare da yi masa godiya ya ce, "Wannan naka ne, na baka kyauta ne. Allah ya tashe mu lafiya. Za ka iya tafiya yanzu." Zaro idanu Wajagal ya bakinsa buɗe ya sa hannu ya karɓi kuɗin, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Thank you sir." Har ya wuce zai tafi sai Mani ya sake da shi ya ce, "Don Allah idan ba za ka damu ba ina son in sake ganin ka gobe." Zaro idanu Wajagal ya yi sannan ya ce, "Insha Allah zan dawo gobe. Kakka damu." Yi maganar yana kallon kuɗin cikin jin daɗi yana sakin murmushin da ke ƙara masa kyau.
Sallama suka yi da juna, ya juya ya tafi ba tare da ya kalli fuskar tsohon da ke kwance sambal a saman gadon ba. Kai tsaye wani haɗaɗɗen suya spot ya nufa, ya sa aka yanka masa daƙwalen gasassun kaji guda uku a haɗe, ɗaya kuma daban a wata leda. Har ya biya kuɗin zai juya, sai kuma ya koma ya ce a ƙara masa wata guda ɗayan daban, ya biya kuɗinta tare da tare a daidaita sahu ya ce masa zagi. A wani shagon da ke bakin hanya ya sa mai a daidaita sahun ya tsaya, ya fita waje ya sai lemuka masu sanyi da kuma madarar kwali manya guda huɗu. Kowanne ledarsa daban. Ya biya kuɗin ya koma suka tafi. A wajen bola zage ya sauka, sannan ya zaro 1000 bawa mai ɗan sahun ya gaba abinsa. A ƙofar gidan su Hajjo ya tsaya, sai kallon ƙofar gidan yake yi, amma ya rasa ta inda zai fara. Ya kai kusan mintuna 30 a tsaye amma bai ga kowa ba. Ya kai mari ya kai gauro. Kansa ya ɗan shafa kaɗan, duk kunya ta ishe shi, haka kawai sai ya ji baya son wani ma ya gan shi a gurin, balle a yi masa wata fassarar ta daban. A ƙarshe sai kawai yanke shawarar ya tafiyarsa gida kawai. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan nauyi, sannan ya fara tafiya cikin takunsa irin na isa da ƙasaita. Yana juyawa sai ga Nura, shi kuma zai shiga cikin gidan. Da alama dawowarsa kenan. Daga inda yake tsaye ya ce, "Kai, zo nan." Nura da ke ƙoƙarin shiga da kekensa ya saurin tsayawa tare da ajiye keken a ƙasa, ya nufe shi zuciyarsa duk a tsinke saboda bala'in tsoron waje gallin da yake ji. Yana zuwa ya miƙa masa leda hannunsa ya ce, "Ga kai wa ƙanwarka." Yana bashi ya gaba abinsa, shi kuma Nura ya gida tare da kinkimar kekensa ya shige cikin gida. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.